Tirƙashi. Sumayya ta fashe da kuka a yayin da take tambayar mijinta Raba Gardama cewa ya barta ta je ta ga Presdo a kan irin wulaƙancin da su Kilishi suke mata. Idan dai ba ku manta ba, a kaɗan daga cikin shirin fim ɗin Labarina, Sumayya ta buɗi baki inda ta ce, ina so ne zan je na ga Presdo domin ina ganin program ɗinsa ko da yaushe a wayata. Idan baka manta ba, kai ma kwanaki ai ka shigo ka ganni ina kallon program ɗinsa saboda yana burge ni. A ƙarshe dai Raba Gardama bayan Sumayya ta zo nan a zancenta dakatar da ita yi, inda ya ce, ki sani cewa zuwanki wajen Presdo ba zai haifar da ‘ya mai ido ba, kuma ki sani cewa a yanzu haka Presdo ya ma manta da ke, don haka kuwa ki ƙyale ni, ni zan ɗauki mataki a kansu. Tirƙashi. Lalle fa babu shakka akwai gagarumar cakwakiya a cikin wannan shirin fim mai dogon zango na Labari Na ɗin. Amma dai kasancewar ku a cikin wannan shirin fim shine zai sa ku fuskanci komai, ya kamata ku tsaya ku ji dukkanin abin da yake faruwa. Sai dai kafin nan dai muna roƙon ku da ku fara danna mana alamar subscriber. Sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like, mun gode. A yanzu dai haka Sumayya a cikin wannan shirin fim mai dogon zango na Labari Na ɗin fa ta fashe da wani mayuwacin kuka inda ta ji martanin da Raba Gardama mijinta Abba ɗin ya yi mata. A lokacin da mijinta ya ce mata, ki sani cewa ke ɗin yanzu matar aure ce, kuma tabbas kika je wajen Presdo wani abu zai iya faruwa wanda ba hakan ne ya dace ya faru ba, kuma ba hakan ne ya kai ki ba. Ya kamata ki sani cewa a yanzu ɗin ke ɗin matata ce, kuma ke ɗin mallaki na ce. Tabbas babu shakka a lokacin da mijinta Raba Gardama ya zo nan a zancensa, fashewa ta yi da kuka inda ta ce, Abba na gaji, tun sanda aka kawo ni gidan nan su Ikiram da dai sabuwansu suke da dai sauransu suke taimun wulaƙanci da su Zainab. Abba na gaji, Abba wannan wani irin abu ne suke min, ya kamata ka bari na kai su ƙara inda za a ɗauki mataki. Ka duba ka ga abin da Kilishi ta sa kwanaki aka yi wa ƙawata. Sai ta ajiye zuciya. A lokacin da ta ajiye zuciyar, abin ya dakawa Abba rai, inda Abba Galadima ɗin ya rasa me zai ce wa Sumayya ɗin. A lokacin da ya ji ta gama ce masa wannan, a ƙarshe dai amincewa yi akan ta je ta ga Presdo ɗin, kuma kar ta je mai da batun soyayya a iya wannan kes ɗin. Shin kuna ganin idan Presdo ya karɓi kes ɗinta zai iya hukunta Kilishi? Kar ku manta fa ita ɗin ɗiya ce ga ɗan sarkin gabas, ma'ana dai yayan Abba Galadima, mahaifinsu Zainab ɗin kenan. Lalle akwai fa gagarumar cakwakiya a cikin wannan shirin fim mai dogon zango na Labari Na ɗin, wacce bata zo ba kuma ma bata ƙare ba. Shin a yanzu ya me kuke tunanin zai faru a cikin wannan shirin fim mai dogon zango na Labari Na ɗin? A yanzu dai haka Raba Gardama ya amincewa Sumayya akan cewa ta zo ta ga Presdo, kuma ita ma har ta wanko ƙafafuwanta, inda ta zo ta same shi a ofis ya nuna ta da yatsa. Wannan kenan dai, ku dai kawai mu haɗe a cikin shirin fim ɗin Labari Na ɗin. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka. Muna roƙon ku dai da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan kuma kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode.